Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Maradun, ga kuma takaddun labaran na Aminiya. A ci gaba da zaman shari'ar da ake yi da Geng Quanrong, ɗan China nan da ake tuhuma da kisan Ummita. Lauyansa ya zargi gwamnatin jihar Kano da gabatar da takardun asibiti na bogi akan marigayiyar. A zaman kotun ranar Laraba, lauyan masu gabatar da ƙara, Barista Aisha Mahmud, ta gabatarwa da kotun rahoton asibiti game da kisan da aka yi wa marigayiyar. Sai dai lauyan wanda ake tuhuma, Barista Muhammad Dan Azumi, ya yi suka game da sahihancin takardar, inda ya ce ta jabu ce. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika da ƙarin kasafin kuɗi na naira biliyan 819.5 ga majalisar dokoki domin amincewa. Femi Gbajabiamila ya karanta wasikar da aka aika wa zauren majalisar a ranar Laraba. Ƙarin kasafin kuɗin zai magance matsalar abinci da ambaliyar ta haifar da kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Darakta janar na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar LP, Doyin Okupe, ya yi murabus daga mukaminsa. Ya sanar da hakan ne a wata wasiƙa da ya kawo Obi a ranar 20 ga watan nan da muke ciki. A cewarsa, ya sauka ne daga mukaminsa saboda kada abubuwan da yake faruwa da shi su shafi yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Peter Obi a babban zaɓe na shekara ta 2023. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Gwamnatin Taliban ta sanar da haramtawa matan Afghanistan zuwa jami'o'in ƙasar gabaki ɗaya. Wannan da yana cikin wata wasiƙa da ministan ilimi ne da Muhammad Nadim na ƙasar ya fitar. Sanarwar ta ce haramcin zai ci gaba ne har sai abin da hali ya yi. Ya kuma ce ana sa ran fara aikin wannan dokar nan ba da jimawa ba. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Dubban 'yan ƙasar Morocco ne suka fito kwansu da kwarkwatansu domin tarbar 'yan tawagar ƙwallon kafar na Morocco. Wannan na zuwa ne bayan tawagar ta samu nasarar zama ta huɗu a gasar kofin duniya da aka kammala a ƙarshen makon da ya gabata. Ƙarshen labaran namu kenan, sunana Abubakar Mace da Maradun.